Wato ba yanda za a yi ka zanto bautar ka ta yi daidai sai ka kafircewa dagutu. Abin da ake nufi da dagutu, dukkan abin da mutane suka bi shi don su saba ma Allah, don su saba ma manzon Allah. Duk abin da ya zama sanadiyar batan mutane daga tafarkin manzon Allah, to wannan abin ya zama mutane mai dagutu. Sawa'un ibada ya tsara, sawa'un tattalin arziki ya tsara, sawa'un siyasa ya tsara, sawa'un meye ya tsara, dukkan wanda ya kawo wani tsari a ibada, a tattalin arziki, a shugabantar jama'a, a zamantakewar su, a gudanar da doka, ya kawo waɗansu tsare-tsare da suka saba ma Allah, to ya zama yawa mutane mai dagutu kenan. To ibada ba ta zama ibada sai mutum ya kafircewa dagutu. Irin yadda ya zama wajibi ka kafircewa dagutu a gargajiyance, dagutu mai duba, dagutu mai tsibbu, dagutu boka mai da'awar ya san me za a yi gobe da sauransu. Haka ya zama wajibi a zamanance ka kafircewa dagutu, shine constitution din da ake gudanar da mulkin mutane da shi, wanda ya saba Allah ya saba manzon Allah. Ba bambanci, wancan dagutu ne, wannan dagutu ne. Kuskure ne ka ce kana yaƙi da wancan dagutun ba ruwanka da wannan, ko kana yaƙi da wannan ko ba ruwanka da wancan, dukkanin su dagutu ne. Kuma ba ka zama bawa na gari sai ka kafirce musu. Kasancewar ana mulkarka da su, matuƙar a zuci ka tsane su, kana fatan a wayi gari wata rana babu su, to wannan kai ne cikakken mai tauhidi. Mulkarka da ake da su an fi karfinka ne, babu yadda ka iya. Irin yadda Annabi Nuhu yana ganin mutane sun fi karfinsa babu yadda ya iya, ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, ya Allah an riga an rinjaye ni, an fi ƙarfi na, kawo agaji, kawo tanyo. Fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Kai ma an fi ƙarfin ka, ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. Kai kadai baka isa ka je ka yaki wancan ba, ko ku kadai ko adadin ku kuna da yawa, amma ba ku da tarbiyya, da ba ku da tanadi, ba ku da shiri, ba ku da kimtsi, ba ku da training, ba ku da makaman da za ku iya tabbatar da wannan, sai kuka zura ido. Kuna yin wa'azi, kuna faɗakarwa, kuna jan hankali, abinda ku samu gyara ku gyara, wanda ya fi ƙarfin ku kuka yi shiru, wanda ku samu gyara ku gyara, tun daga gidanku, titunanku, kasuwanninku, duk kuna ta gyarawa. To wannan shine wajibin da yake kanmu. Amma ka ji a zuciyarka wai ka yi da constitution, ka yadda da dagutu kenan. Kamar yadda wanda ya yadda da boka kuma ya yadda da dagutu, kamar yadda wanda ya yadda da malamin tsubu ya yadda da dagutu, wanda ya yadda da malamin duba ya yadda da dagutu. To ko ba yanda za a yi ka zo mummuni sai ka yi me? Sai ka kafirce dagutu, tunda Allah ya ce faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi, wanda ya kafirce dagutu sannan ya me? Ya imani da Allah. Ashe ba za a ce ba kawai wa man yu'min billahi ayi shiru ba tare da al-kufr bi tagut ba, sai ka rusa dagutu sannan kai imani da Allah. Wato wannan daidai yake da me? La ilaha illallah. Faman yakfur bi taguti la ilaha wa yu'min billahi shine me? Illallah. In ma baka san ma'anar kalmar shahada ba, gashi ta fito maka kamar rana lokacin azhar cikin wannan ayar. Sai Allah ce dukkan wanda ya wannan din ya kafirce dagutu yadda da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, hakika yayi riko da igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, wanda ba ta datsewa, ita ce kalmar shahada. Wallahu samiun alim. Allahumma.